To sannan ku da ƙoƙari, za mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata, wato mun ji inda kika yi fit kika shige ɗaki saboda kake ji tijara da za ta biyo baya.
Na shiga ɗaya.
Kika bar shi a nan, to shi yayi.
Shikenan, da na shiga ɗaki sai na leƙo ta windo, sai na da ke na ji ya fara rama zagin da take mai.
Mm.
Wane wane, sai ya ce na amsa, na ce dan girman Allah dawo ɗaki.
Mm.
Sai ya ce to, sai ya koma kicin, dan ni koman ma ban sauke ba, koman ban sauke ba.
Kin gama soya ƙosai? To yaya aka yi da shi kenan?
Kawai saboda na san raina zai iya ɓaci kar a zo a yi abin da aka kuma.
Kar ki je ki mata. Mm.
Saboda wancan karan da muka yi wannan faɗan da ya zo, na gaya masa abin da ya faru, ita ma ta karanta mai, sai ya ce na mai daidai.
Mm.
Da na shi ya so ma na zo na tarar na ɓalla wannan 'yar.
Taɓe.
Wallahi ba abin da zai mai tunda dai ta ɗauki halin uwarta, shi kuma yanzu suka ƙulla da shi da ita. Ya ce ni dama na gaji tunda na kasa ƙwatan miki ‘yanci, gwara da kika ƙwatar wa kanki ‘yanci.
Mm.
Haka ya ce min. Na ce to shikenan, to kin ga ya bani gaskiya, bai kamata in bari a zo a kuma ba kuma.
Mm. Mm.
Kawai sai na dawo ɗaki.
To wa ya sauke miki ma?
Shi ne ya koma kicin ya sauke wannan man.
Mm.
Dama muna kaskon ƙarshe ne, ya sauke shi kawai ya ajiye a ƙasa. Sai ya shigo cikin ɗaki, kawai sai ta biyo shi ɗakin.
Ɗakin ki?
Eh, sai ta zo ta ɗaga labulen ɗakina take dukan ƙofa. In ka haifi waye waye ni kuma sai na ɗauko wayata nake ta ƙoƙarin in kira shi mijin nawa saboda kar a zo ai abin da ba shi kenan ba.
Kai. Mm.
Kawai saboda na ga ya fara hasala, kuma kin ga ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya ba ne ba.
Ba ɗaya ba ne. Mm.
Kawai in gaya miki sai ya wannan sai ya fito daga cikin ɗakina. Ni kike zagi? Sai na ce dan Allah dan Annabi ka dawo, sai gashi nan ya shigo.
Mijin.
Ni ban same shi a waya ba, shi kuma ashe ya taho ya baro wayar a gareji.
Mm.
Sai gashi ya shigo ya zo karyawa, da ya zo yana ganin shi ƙanin sai ya dawo cikin ɗaki. Kana jin ta dai ko? Wallahi kai mata magana in a gabanka ta zagi iyayenmu ka yi shiru, ni fa ba zan iya ɗauka ba. Sai ya koma wajenta. Ya ce in dai na isa da ke ki shiru, baka isa da ni ba, wallahi baka isa da ni ba. Yau ko ni ko shi a cikin gidan nan, wallahi in za mu ƙona kanmu da wancan ruwan man sai dai mu ƙona. Ni kuma dama kin gane wanda yake baƙin cikin ka ba abin da ba zai iya maka ba.
Mm. Ƙwarai.
Ni dama na guda na ce kar su zo, kin ga ta fake shi take zagi.
To da kwara miki
Amma me ta zo ta kwara min ruwan mai ni ta cuta in ta min illa.
haka.
Na ce haka kawai Allah bai nakasa ni ba ta wani ɓangaren, wata ƙatuwa a banza ta zo ta nakasa ni. Sai na dawowa ta ɗaki, sai ɗan uwan ya ce mai ya dawo ɗaki ya zo ya zauna, sai ya kira ni.
Mm.
Da ya kira ni, ita da ke ta yi shiru a lokacin. Ya ce in ba za ki shiru ba ki je ki ta yi, ai dai sai ya kula ki sannan za ki. Sai ya dawo ya kira ni, na je na ɗauko wannan ƙosan na dawo cikin ɗaki, na zo na zuba shayi, yana zaune yana ci ɗan uwa. Shi kuma da aka zuba mai sai ya koma falo. Yana zaune, ashe yana falon nan kawai yana zaune sai bai ankara ba, kawai sai ya ji ta zo ta wanka mai mari.
Wa ta wanka marin?
Shi ƙanin mijin nawa.
Kaddara ko ganganci.
Kawai sai ta yi tsakar gida.
A a a a a a.
Tana tsakar gida, tana yin tsakar gida, shi kuma ya tashi ya bi ta yana zuwa ya sa ƙafa.
Ya kwarfo ta kenan.
Eh, kawai sai ta faɗi ya hau kanta ya dinga duka.
Kanta.
Eh, kafin mu fito daga ɗaki, wallahi kafin mu ji ƴarta ta ce wayyo Allah Abba zai kashe ta, mu rugo da gudu da ni da shi daga cikin ɗaki, wallahi har ya haɗa mata jini da majina.
Ya haɗa mata kwalabo babba kenan.
Aiko wallahi in gaya miki da ya ga haka, da ya ga haka mijin nawa kawai sai ya wanka mai mari ya ƙara mai.
Wuuu. Ya yi mata cakwakiya kenan. A'a.
Ni za ka yi wa rashin mutunci? Matar tawa za ka daka a gabana? Ka fita daga cikin gidan nan. Ya ce wallahi ko me za ka yi ma ai dai na da ke ta, ni ba matar da ta isa ta zo ta mare ni. Ina zaune ina kallo ban ɗau hukunci ba, kawai sai ya sa kai ya fice daga gidan. Aiko take ta bala'i.
Ta sha jini da majina.
Ai wallahi wallahi tun da ƙanin sai da ke shi, ko ya hukunta ƙaninsa a gabanta ko kuma wallahi ya daki aurensa.
To.
Aiko nan dai suka yi dai wannan rigimar suka gama. Ni dai wallahi karyawar da ban yi ba kenan. Karyawar da ban yi ba kenan saboda ranar yaƙin da aka yi ba ɗan ƙarami ba ne ba. Da ta ga shi yaron ya fita kuma fa a gabanta ya mare shi ya ƙara marin shi. Ya ce dan daga baya ma yake gaya min, ya ce wallahi anti da ban fita ba na san duka na zai, shi yasa kawai na fice na bar gida.
Mm.
Amma me kawai sai faɗan ya koma kanwa. Ta haɗa shi da gini ta dinga rashin mutunci.
Ta haɗa shi da bango?
Eh, da bango.
Kaddara ko ganganci.
Wallahi akan ka zan rama. Ai kai ka turo shi.
Ah.
Waye waye, kin ga mu ba mu san marin shi tai ba, yana zaune mu muna cikin ɗaki.
Wato ta rinƙa wa mijin nata babban disko.
Eh, Ai ko ta yi rashin mutunci, 'ya'yan suna ta kuka, anti dan Allah ki bari, dan Allah ki bari.
Mm.
Abba, in ji ita mai bin babbar da ke tafi hankali.
Mm.
Abba, dan Allah ka zo ka bar gidan nan. Ka zo ka fita, in ba ta ganin ka da wa za ta yi? Shikenan kawai da ya ture ta sai ya zo. Me kike yi? Ina zaune na yi tagumi. Ina na zuba wa sarauta Allah ido.
Mm.
Sai ya ce goya yarinya nan, sai na goya ta. Da na goya ta sai ya ce in ɗauko hijabi na, ya ce dan yanzu in na fita na san abin kuma kanki zai dawo, ban san kuma me zai biyo baya ba.
Mm.
Ki juya wannan abin karyawa, juye komai ki taho da shi. Ya muka fito ya zo, dama da mota ya zo ya kai ni gidan wannan ita maman tawa.
Wannan mota ta bashin nan? Tana nan?
Eh, a ba ma ita ba.
Mm.
Ba wannan motar ba, yana aiki a gareji ne ya taho da mota irin kaya aiki.
Irin da yadda 'yan gareji dai sukan ɗan yi wani lokaci su zari motocin mutane suna baza gari.
Eh, ka gwada, yawwa, ka gwada ka ga aikin da kai yayi ko bai yi ba, yawwa.
Mm.
To ya taho da wannan mota.
Amma wasu daga ciki su tare min hanya.
Ya taho da wannan mota sai ya je ya kai ni gidan wannan maman tawa, ni dai a can na wuni.
Mm. Na'am.
Mu koma kan labarinmu.
Ta.
Shikenan da ya gaya min ya ce tana can tana tuwo tuwo, na ce tuwo tuwo.
A a a a.
Na ce wallahi tallahi an yi ɗan ba ƙara. Na ce ka san Allah, ko ka raba mana gida da ni da matarka, ko kuma wallahi wallahi kawai ka ban takardata in tafi gidan ubana. Na ce na gaji. Ba zai yiwu ba ta zo ta zauna ta banni da 'ya'yanta.
Mm.
In zauna in jire mata 'ya'ya, mu zauna lafiya da 'ya'ya, ta tafi ta yi wata da watanni, dama ba wannan ne karo na farko ba tafiyarta.
Mm. Ta taɓa?
Ta taɓa yi, ta yi sau biyu, amma wancan ɗaya ta yi sati 3, ɗaya ta yi sati 5.
Ah!
Ta dawo kuma in ta tafi ƙalau za mu zauna da yaran, amma in ta dawo tsakanina da yaran wallahi sai maganganu. Ni kuma ba abin da na tsana irin raini.
Kuma in ta ƙara tafiya, mm. Kuma in ta ƙara tafiya haka za su ƙara lallaɓo ki.
Za su ƙara lallaɓowa su dawo kusa da ni, kuma in suna maganganun nan ba zan iya kula ba, saboda idan ma mutum, me ake cewa, kowa ya haushi da a kasuwa ya san da wanda yake.
Mm. Kowa ya zagi a kasuwa dai.
Ni na san da ni suke, yawwa.
Mm.
Na san da ni suke, amma kuma ba zan iya cewa wai da wa kuke ba ko menene, in na yi haka kamar na taro faɗa ne.
Haka.
Kawai sai in yi shiru in ƙyale su, ni kuma abin yana min ciwo, sai na ce daga wannan na ukun gaskiya an gama. Na ce kawai ka nemi guri inda za ka ajiye. Na ce tun da dai ka kasa kwantarol ɗin matarka, ni kuma wallahi na gaji da riƙe mata 'ya'ya.
Mm.
Na ce ni ko gida mai ɗaki mai mata 30 ne ma, ni a je a neman min ɗaki ɗaya ya ishe ni da ni da kayana.
Mm.
Inda kayana ba su samu ba na kai gidan mama a ajiye min.
Mm.
Ya ce shi wallahi yanzu ba shi da kuɗi. Ai ko ni ma na hura wuta a lokacin. Saboda na gaji, kuma tana shirye-shiryen dawowa a lokacin, ta kira shi ta ce sati mai zuwa za ta dawo.
Mm.
Ni kuma na ce ba za ta dawo ma ta same ni a cikin gidan ba. Kawai ana haka sai wani abokin shi an tashe su daga gidan haya sai suka samu wani gida. Da suka samu gidan su su biyu ne a ciki, akwai extra ɗaki guda ɗaya. Sai na je gidanta, ita matar abokin sai take gaya min, ta ce da zai zo nan ma.
Mm.
Sai na ce ki gaya mijinki ya same shi ya gaya mai. Ya same shi ya karanta mai, ai haka ma ya fi kwanciya hankali, waye waye waye. Kawai ka neman mata gurinta. Sai ya ce ba shi da kuɗi. Da ya zo sai ya same ni, yanzu ke me kike gani za mu siyar a kayanki a kama miki haya?
Ƙaddara ko ganganci.
Mm.
Sai na ce to ai ni a kayana duk ba abin siyarwa. Na ce wannan sif ne, kaya ne a ciki. Gadon da muke kwanciya. Sai madubin da nake kallon fuskata, na ce me za a siyar a ciki?
Mm.
Sai ya ce in ba damuwa tunda dai kin ga yanayin gadonki, kawai ni ki taimaka min a sai da katifan nan.
Ha?
Ƙaddara ko ganganci.
Ha to ai gara a sai da komai da katifa kuma. Gaskiya.
A sai da katifan nan.
Katifa?
Eh, idan aka sai da katifan nan insha Allahu akwai wasu kuɗi da nake sa rai da su, da ke gaskiya shi kullum a sa rai yake da kuɗi.
Irin ɗan uwan wancan ne kenan mai kunna ai kusan maza dai su yi haƙuri, yawanci maza kullum za su ce miki wai suna sa ran kuɗi, akwai wani kuɗi za su zo ko gobe ko jibi ko nan da ni wannan kuɗin rasa ta ina suke tahowa ne.
Eh, Ta ina suke zuwa?
Eh, wannan ɗabi'a ce ta wasu mazan gaskiya, ba za mu ce duka ba, amma yawanci maza suna da faɗa irin wannan kuɗi na zuwa.
Ai ko wallahi in gaya miki sai ya ce yana jiran wasu kuɗi yanzu kin ga dai muna ɗaga katifan nan taki yanda take da kyau za a siye ta. Idan aka siye ta zan je in kama miki haya, zan biya kuɗin rabin shekara.
To ke ana kina kwana akan karaga?
Yawwa, sauran kuɗin da ke ai shi ma abin da ya la'akari da shi gadona ba irin mai karagan nan ba ne ba.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Ko ba katifa idan mutum ya shimfiɗa bargo zai iya kwanciya a kai.
Eh, wannan abun ba, mm. Ka shimfiɗa bargo ka kwanta, na gane.
Kuma ina da manyan barguna.
Mm.
Sai ya kawo min wannan abin, ga bargo mu ringa shimfiɗa muna kwanciya a kai kafin kuɗin nan su zo.
Na sha ciwon baya.
Katifan ma da tafi taki zan sai miki. Na ce shikenan shawarar ka ta yi, amma wannan sirri ne tsakanina da ke, kar ki gaya wa kowa katifa ki muka siyar muka kama haya.
Daɗin zance.
Na ce to ai ita katifa abu ne wanda za a gani.
Gaskiya.
In aka shigo za a ga babu katifa. Na ce kaga kuma in aka tambaye ni aka ce yaya, ai na san dai daga gidanku babu wanda zai zo a kwana kusa.
Har sai kin haihu ma sannan za mu samu mai zuwa. Idan kafin nan ni kuma na miki alƙawarin zan sai miki katifa. Aka sai da katifa, aka je aka biya min haya.
Mm.
Sauran kuɗi ya sai min kayan abinci ya ajiye min sauran kuɗin kuma ya zuba a cikin aljihunsa.
Da kyau.
Ai kuwa na koma wancan gidan, ranar da na tashi ita kuma ranar ta dawo.
Mm.
Rayuwa ta koma a wancan gidan.
Mm.
Haka muke muna tafiya yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe har sai da na yi wata 8. Cikina yana cikin wata na 8.
Mm.
Ba katifa, babu alamar ta, to muna fama ma da abin da za mu ci.
Mm.
Sai na gane cewa ashe zamana a cikin gidan nan da ni da matarsa ya fi kwanciyar hankali ta wani ɓangaren.
Mm.
Ta wani ɓangare kuwa guda ɗaya ne.
Gaskiya. Mm.
Kin ga a can gidan muna zaune da ni da ita, in ba mu ci ba sai dai ita ta ba da labari ai jiya bai kawo mana abinci ba. Amma ni ba abin da ya dame ni, ina da inda zan je in ci.
Mm.
Kuma a haka mahaifiyata lokaci bayan lokaci abin da ta san tana da shi wai duk dan dai in yi haƙuri in zauna take min haka.
Mm.
Akwai wannan maƙocin namu da na gaya miki shi ya wuce gaba a magana aure na. To harkar yana da motocin da suke masa harka a garin nan namu, za ta ba shi kuɗi ta ce a ba direba ya kama.
Mm.
To a wannan lokacin matsala ta kaɗan ce, sai ya zamana ma ina da garin kwaki na a ɗaki zan sha abuna, in na ji yunwa in ya kawo a ci, in na ga na gaji da shan gari zan fita in je gidan mamata in je in ci abinci a can.
Mm.
Ban da matsala. To ashe sai na gane da aka raba mana gida ma wani sabon tonon asirin ne.
To.
To saboda ina tare da mutane za su ga ai ban dafa ba, sai ya zamana wa'annan mutanen da nake tare da su sai dai in sun dafa abinci su bani.
Eh. Mm.
Shi kuma kamar wani sauƙi ne ya shigo rayuwarsa. Tunda ana bani ai ba shi da matsala.
Mm.
Wannan abin sai ya fara damuna.
Sai can ya fi mai da hankali a can kenan. Tunda kin ga ai zuga a can take.
Yawwa to, a baya na yi mantuwa.
To ta damu.
Lokacin da cikin yarinyar nan yana wata 6 sai na je gida, da na je gida sai mamana ta ce da ke ita wadda nake goyo ɗin ta fara irin su kashi haka su menene.
Mm. Mm.
Sai muka je muka kai ta dai aka rubuta mana magungunan asibiti, muka zo kuma muka yi na gargajiya nan ma.
Mm.
Ya ce in an gama a yaye ta. To ba mu zo ma yin yayan ba. Kawai sai na fara, sai na yi wani zazzaɓi ina gidanmu.
Mm.
Daga wannan zazzaɓin sai na fara jijjiga.
To.
Shi kuma cikin watan shi 6 a lokacin, mun dai shiga na 7 kaɗan, watan shi 6 dai gaskiya zan ma iya cewa.
Mm.
Da na je sai aka kwantar da ni a asibiti, mamanmu ta ɗauke ni muka tafi asibiti, muna zuwa asibiti suka bani gado.
Mm.
Aka yi ta min ƙare-ƙaren ruwa da allurori, kawai dai a lokacin aka ce hawan jini ne da ni.
Mm, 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 mm.
Ni kuma a lokacin na sai da katifa, mamana bata sani ba.
To.
Gashi kuma na ga cikina yana ƙara girma haka, to kuma ina tsoron in zo in haihu ‘yan uwana su zo su tarar gadona babu katifa.
Mm.
Ban san abin da zan faɗa ba wanda zan kare kaina. Shikenan wannan damuwar ita na saka a raina, har jini na ya hau.
To. Subhanallah.
Shi ya haddasa min wannan jijjiga. A lokacin sai likita ya ce in dai ban samu sauƙi ba yanda ake so kawai sai dai wannan cikin a cire shi, in ba haka ba, in ba rabuwa na yi da cikin nan ba, to fa gaskiya jijjiga yanzu na fara.
Kai.
Ya ba mu scanning, muka je muka yi scanning, sai a lokacin aka ce yarinyar ma a zaune take.
Subhanallah.
Abin da yake cikin ma a zaune yake.
Mm.
Ya ce amma wannan ba matsala ba ne ba, ana juya kwanciyar yaro idan ya je watannin haihuwarsa.
Mm.
Nan dai muka yi kwana 9 a asibiti, mamana ta kira shi ta gaya mai da kyau. Ana gobe zan taho ciwon ya same ni, ta ce ina asibiti kai ya ga ban taho ba.
Mm.
Zai zo ba zai zo ba zai zo ba zai zo ba, sai da muka yi kwana 6 a asibiti. Da ya zo yana zuwa sai ya ce a sallame ni.
To.
Kawai ya tafi da ni can garin. Sai mamana a lokacin ta ce kaga duk abin da yake faruwa ban taɓa magana ba. Ta ce amma ba zan baka yarinyar nan ba, ka tafi da ita a wannan halin da take ciki.
Mm. A wannan hali. Mm.
Gaskiya ka yi haƙuri idan ta ji sauƙi, ni wallahi sisin ka ban ce ina so ba. Zan mata komai in ta ji sauƙi. In Allah da zan kira ka a waya in ce maka ma za ta taho ba sai ka sake dawowa garin nan ba.
Mm.
Ya ce shikenan, ni ma a lokacin har na ga laifin mamana, ni da ma ta yadda mun tafin.
To.
Kawai ta ƙyale mu mu tafiyan mu.
Soyayya daɗi kenan.
Ita kuma ta ce ba za a tafi ba a lokacin.
Mm, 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 mm.
Ya ciro 2,000 shi, ni dai in ban manta ba.
Mm.
Ya ce gashi a siyi wani abu. Daga nan muka ƙara kwana 3 aka sallame mu, da na ji sauƙi sai na dawo gida. Na baro yarinya ta a can, mamanmu ta ce in batta.
To. Mm.
Aka yaye ta. Da na dawo a haka rayuwa ta zo ta ci gaba da tafiya, ga larura ta cikin nan, daga na fara zazzaɓi a lokacin kuma sai Allah ya sa min zazzaɓi.
Mm.
To in dai zan yi zazzaɓi ya kai wani awanni a jikina ba tare da ya sauka ba, to wannan jijjiga fa zan fara ta eh.
Sai ta dawo. To.
Haka za a kwasa a asibiti.
Kuma shi a ƙa'idarsa ba zuwa asibiti muke ba.
Mm.
Wata nurse ya samu wadda muke zuwa wajenta. Haka za a ɗauke ta a kai ni gidanta. Idan na je ta yi min su allura su menene. In na dai ɗan dawo hayyaci na mu kuma kwasowa mu dawo gida. A haka muka ci gaba. Ga yanayi na abin da za a ci ma yayi wahala.
Mm.
Sai ya zamana ita wannan matar wadda aka haɗa ni da ita, ita ta maye min gurbin mahaifiya a garin nan.
Mm.
Dan yanda mamanmu za ta ban abu haka ita ma kwana biyu za ta ɗanyo min haɗe-haɗe su daddawa, barkono, waye kayan abinci eh ta bayar a kawo min.
Mm. Haka dai karama karama dai a karo.
Wannan matar kusan a wannan lokacin ita ta ringa ciyar da ni, shi dai mijina ne kawai.
Mm.
Wata rana lokacin cikina yana wata 8 sai aka sa ni na je na ƙara yin scanning. Da na yi scanning sai aka ce still dai abin da yake cikina a zaune yake har yanzu, har a wannan lokacin.
Har a wannan lokacin. Mm.
Sai ta ce amma ba matsala ba ne ba. Ta ce gaskiya abin da nake ji maka wane yarinyar nan da ƙyar ba a yi mata operation ba. Na ce yanzu abin da za a fara yi ku je ku auna jininta mu ga wane irin group ne da ita.
Mm.
Saboda kai abin ya zo mana sama ta ce ka ga jijjigar nan da take ko yau ko gobe jijjigar nan za ta iya zuwa a matsalar da dole sai dai a cire cikin nan a take a lokacin.
Mm.
Ya ce to shikenan. Muka je muka yi test a asibiti muka kawo, sai take gaya min cewa jini na mai yana da wahala.
Mm. Mm.
Ta ce dole sai dai yanzu waɗanda suke zuwa suna ba mu gudunmawar jini. Sai ta gaya masa wani, ta ce ka san shi? Ya ce ya san shi. Sai ta ce to jinin su iri ɗaya ne, ka je ka same shi ka gaya mai halin da ake ciki. In ta kama ya baka jini zai baka. Sai ya ce wallahi shi ba zai iya zuwa ba saboda ba shi da abokin gabar da ya wuce wannan mutumin.
Mm, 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 mm.
Yana cikin waɗanda suka sa mai hannu ya daina samun aiki.
To.
Ni kuma na sha gaya masa babu wanda ya sa masa hannu ya daina asarar kuɗinsa don yana ta biye-biyen malamai.
Mm.
Na ce ka daina asarar kuɗinka, ba wanda ya sa maka hannu, kai da kanka ka kashe wa kanka kasuwa.
Mm. Da me?
In kuma kana so kasuwarka ta dawo to ka gyara halinka.
Kamar na me kenan?
Kaman zai ce wa mutum misali za a yi maka aikin ₦20.
Mm.
Mutum zai bashi wannan ₦20 ɗin to ba zai iya ma raba kuɗin gida biyu ba ya wa mutum aikin ₦10.
Mm.
Kun ga in cutar ma za ka yi ai dai ba babba ba ƙarama amma dai ka yi misali.
Mm.
To wallahi sai in ya ga dama sai wa mutum aikin ₦2 da ficika.
Mm, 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 mm.
Kin ga a kaso nawa?
Lalle ki ce ke iya ta dace, ya kin san bi da ficika?
Wallahi haka zai yi wannan aikin.
Mm. Na'am.
To kin ga mutum dan Allah ya ga kwana kaɗan ya kashe uban kuɗi yaushe zai sake dawowa?
To a haka aka yi ta yi kenan.
Da mutane suka gane kin gane sai suka daina bashi kuɗi sai su ce a taho kanan tare da su.
Ai sai kayan aikin.
A sai kaya. To sai ya koma a gabana zai kira wanda ake siyan kayan wane ya ce na'am za mu zo da wani mutum siyan kaya amma ka ɗora min riba ta.
To.
Duk sanda zai yi haka bana gajiya sai na gaya masa na ce wallahi haramun ne.
Mm.
Kuma in ka ci ka san abin da ka ci. To sai sa'a za mu rabu lafiya.
Kuma ku ake kawo wa ai ku hallake.
Mu ake kawowa. Mu ake kawo abin da nake ga har gaya masa nake in ce wallahi duk tsokar da ka gina ta da haramun wallahi makamashinta wuta ne.
Hai. Mm.
Kuma bayan da za a yi ka ciyar da mu haramun kai ma ka ci kuma ka ce wai za mu yi addu'a Allah ya karɓa ba zai yiwu ba.
Mm.
In gaya masa in gaya masa wallahi a banza. Da haka ya kashe wa kansa kasuwa sai ya buɗi baki ya gaya wannan matar ya ce shi wallahi ba zai iya zuwa ya samu wannan mutumin ba kawai in Allah ya dama ba za a yi operation ba in kuma za a yi ta kama za a yi Allah zai rufe asiri.
Ya ce.
Ya ce mata. Ta ce to shikenan. Ta ce ka tanadi kuɗi ka ajiye. Ya ce to shikenan. Ai kwan gaya miki sai Allah ya kawo tsautsayi.
To.
Dama da aka sai da katifa ta akwai wannan matar abokin nashi wadda na zo na ga sun kama gida ni ma na samu ɗaki.
Mm.
Da na zo gidan ba katifa sai ta samu babarta ta gaya mata Allah ya ji ɗanta ya mata rahama.
Amin.
Sai ta gaya mata mama ta ce na'am ta ce wance fa kin ji kin ji abin da ya faru katifar ta aka saida aka kama haya.
Mm.
Sai ta ɗauki wata katifa irin number one ɗin nan ce.
Mm.
Sai ta bani ta ce wannan dai ta isa ki ringa kwanciya a kai ta ce ga ciki bai kamata ba ki ringa kwana a haka. Gaskiya ba zan taɓa mantawa ba da matan nan a rayuwata saboda da na dawo gidan nan sai ya zama na fi kusa da ita akan waccan uwar tawa.
Allah sarki. Eh.
Sai ita kuma ta ɗora daga inda waccan ɗin ta tsaya.
Allah sarki.
Ko in abinci ta dafa a tukunyarta wallahi ba dai normal abinci ba ɗan abinci na sha'awa haka sai ta zubo nawa na musamman yadda za ta kawo ‘yarta to na ‘yarta daban nawa daban ta ce a kawo min.
Mm. Mm.
Komai yi take daidai bakin gwargwado.
Sai ta bani wannan katifa. Ranar da abin zai faru ta yi baƙi da ke ba 'yar gari ba ce, sun zo daga garinsu.
Mm.
Kawai sai ta aiko ta ce don Allah in yi haƙuri in bata wannan katifa, in baƙi suka tafi za a kawo.
Na gane.
Amma ga bargo in shimfiɗa in ƙara akan wanda nake da shi saboda kar haƙarƙari ya zo ya tambaye ni in na tashi haihuwa.
Mm. Mm.
Sai na ce to shikenan, na ba da wannan katifa. To ni kuma da na ba da wannan katifa sai tashin hankali na ya ƙaru.
Ta.
Ranar kwana nai ban yi bacci ba.
Inna lillahi. To dama katifa ba kyauta aka baki ba?
Ina nazarin A'a, ita bani tai kafin ya siyi min.
Na gane, eh.
Ina nazarin saboda ta yaranta ce ma ta bani take shimfiɗa musu wani abin suna kwanciya a kai.
Allah sarki. Mm.
Ina nazarin kafin kar in zo in haihu bani da katifa a cikin ɗakin nan, ban san da wani ido zan kalli ƴan uwana ba, tunda na san kowa ya cire hannunsa daga kan al'amarina. An ce ni kaɗai na ga zan iya, to in je in zauna. To kin ga ai ba zan bari ba wata ɓaraka ta fito wadda za a zo a kama shi da laifi, ni dai ina gudun kar a kashe min aure.
Mm. Mm.
Ai kuwa in gaya miki na kwana ban yi bacci ba sai na fara wani irin ciwon kai. Da ya zo sai ya ce min goben Allah ya kai mu zan je Kano siyo wasu kayan aiki. Sai na ce don Allah ka tafi da ni in je in ga mamanmu. Sai ya ce me ya faru? Na ce ba na jin daɗi, ba na so in mutu ban ganta ba. Sai ya ce ba za ki mutu ba, ke ba ki da zance sai na mutuwa. A lokacin dan wallahi ban taɓa tunanin zan haye ba.
Mm.
Da na ga na ƙi lafiya a wannan cikin, kawai ni na riga ma na sallama kawai zan mutu ne.
Mm.
Ba ni da zance sai na mutuwa. In na mutu mamanmu ba ta nan, don Allah ka ce ta yafe min. Ga ‘yata nan amana, ni dai ban ce a baka ba, dan in an baka matarka za ka kaiwa, amma mamanmu ta riƙe ta.
Mm.
Zance na kenan. Sai ya ce gaskiya shi ba zai tafi da ni Kano ba. Na ce to shi kenan. A ranar da ya zo muka yi wannan maganar da shi, a daren abin ya same ni. Na kwanta bacci da daddare, asuba ta yi waɗanda muke gida ɗaya da su suka ga ban fito ba.
Mm.
Shiru shiru ban fito ba, sai ta ce wa ta kusa da ɗakina, wai wance kwa ta fito? Sai ta ce bata fito ba. Kawai sai ta zo ta leƙo ta windo na, me za ta gani?
Ta. To masu sauraro, kafin mu gani lokaci ya cin mana, sai a tara a shiri na gaba.